In ana magana akan girman ƙadari da alfarma da isa da martaba da matsayi da muƙami na Annabi alaihi salatu wasalam, to ba a kawo ta halitta. In ka ɗauki takalmin manzon Allah, ya fi duniya da abin da ke cikinta. In ka ɗauki riga ta manzon Allah, ta fi duniya da abin da ke cikinta. Hula ta manzon Allah ta fi duniya da abin da ke cikinta. Rawanin manzon Allah ya fi duniya da abin da ke cikinta. Kwarjallan manzon Allah ya fi duniya da abin da ke cikinta. In ka ɗauki mayafin manzon Allah, ya fi duniya da abin da ke cikinta. Bargon manzon Allah ya fi duniya da abin da ke cikinta. Kai, in ka ɗauki sandar manzon Allah alaihi salatu wasalam, ta fi duniya da abin da ke cikinta. In ka ɗauki zoben manzon Allah, ya fi duniya da abin da ke cikinta. In ka ɗauki jakin manzon Allah, ya fi duniya da abin da ke cikinta. Dokin manzon Allah ya fi duniya da abin da ke cikinta. Alfadaran manzon Allah ta fi duniya da abin da ke cikinta. Raƙumin manzon Allah ya fi duniya da abin da ke cikinta. Idan ka ɗauki gidan manzon Allah, ya fi duniya da abin da ke cikinta. In ka ɗauki tukunyar gidan manzon Allah, ta fi duniya da abin da ke cikinta. In ka ɗauki murhun gidan manzon Allah, ya fi duniya da abin da ke cikinta. In ka ɗauki ƙyauren ƙofar gidan manzon Allah, ya fi duniya da abin da ke cikinta. In ka ɗauki labulen gidan manzon Allah, ya fi duniya da abin da ke cikinta. Kai, shimfiɗar ƙasar gidan manzon Allah ta fi duniya da abin da ke cikinta. Kai, bara in maka mai kankat, ban ɗakin gidan manzon Allah ya fi duniya